Akwai yaushe ina kan magana mai creating boundaries tsakaninmu da mutane. To, shekarar nan ta koya mani riƙe boundaries ɗin nan, cewa no, da kuma zama akan bakana. Idan na ce ba zan yi ba, ba zan yi ba. In na ce zan yi, zan yi. A wurare da yawa da ya kamata in ce a'a, na ce a'a, kuma ban canza magana ta ba. Na gode ma Allah, hakan ya yi mana matuƙar amfani, alhamdulillah. Wa kuka rasa ko da wa kuka rabu a lokacin da kuka choosing kanku, a lokacin da kuka ce no, kuka saka boundary ɗin? Na bar yawan bayani, na bar yawan explaining kaina. Idan na faɗi abu ko kuma na ce zan yi abu ko na ce ni kaza ne, ba sai na je na dinga bayani, na dinga explaining kaina ba. In na faɗi abu, na faɗi kenan. Ba sai na je ina bayani, ina ƙoƙarin in convince mutane akan abu a kaina ba. Na yi choosing kaina yanda idan ka je ka ce na ce kaza, ina barin ka, ba sai na maka bayanin cewa ba haka bane. Ban je na ringa explaining, na ringa cewa ni ban ce haka bane, ba haka bane. A wani guri ne ya kamata ku ɗauke kai, ba sai kun je kuna bayani ba, amma still kun je kuna ƙoƙarin ku convince mutane a ce ku cewa ku kila ba halin ku bane, ko kuma ku mutanen kirki ne ko wani abu? Assalamu alaikum. To, a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwar mu, mu nema ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.